Sallah. Haba malam, annabi gaisuwar sallah. Haba malam, ba sai annabi kawai ya zo yaro yana bin gefen hanya yana ƙwalla kuka, yana ta kuka. Annabi ya kalli yaron nan sosai, ya ga yaro yana ta bin gefen hanya yana kuka, yana ta. Sai annabi ya ƙyale mutanen nan, ina zuwa, ya tashi ya bi yaron nan, ya tarbo shi, ya ce, kai yaro, yaya aka yi yau gashi sallah kowa na murna, kai kuma kana kuka? Sai ya ce, ya Rasulallah, ni ba ni da rigar sallah. Ba ka da rigar sallah? Ya aka yi ba ka da rigar sallah? Ya ce, babana ya mutu, ban da rigar sallah. Annabi ya kama yaron nan ya rungume shi, ya yi kuka, ya ce, kana so in je in haɗa ka da Fatima ta zama yayarka, ka riƙa shiga gidana duk sadda kake so? Ya ce, ina so ya Rasulullah. Annabi ya kama yaron nan, bai ƙyale yaron nan ba sai da ya yi dariya, sai da ya yi murna, shi ma yadda yara ke murna, ya dawo yana murna. To amma ka auna, saboda aka ga mutane babu abu kana da shi. Na taba gaya muku nan fa, masallacin Juma'a ne nake jawabi, nake magana irin wannan. Wani ya ce wani yana da kuɗi, yana da wadata, ya tashi ya biya ma iyalansa gaba ɗaya za su tafi umra. Kawai sai ya zo ma makwabcin shi, wai hakkin maƙwabtaka. Assalamu alaikum. Makwabci ya fito, na zo ne mu gaisa in ma sallama, gobe in Allah ya yarda za mu tafi umra dukkanin da iyalina. Makwabcin ne ya ce, to kada Allah ya dawo da ku lafiya. Ce kada Allah ya sa ku je ku dawo lafiya. Ya ce, a yaya haka? Ya ce haka. In ka san hakkin maƙwabtaka na kai man sallama in za ka tafi, baka san hakkin maƙwabtaka ba na yau kwana na 7 ne ban ɗaura tukunya a gidana ba. Baka san wannan ba? Ko ba kana gani ba, kana wucewa da safe kana ganin yara na ba sa zuwa makaranta, an koro su sun fi wata ɗaya yanzu, na gaji na ce su haƙura su zauna gida. Sai wannan ne ka sani za ka tafi kai man sallama, amma ba ka san ci na wani kwana na 7 yau gidana ba ɗaura tukunya ba, kuma ga 'ya'yana na wata ɗaya ba sa zuwa makaranta, kana gani? Ba kana ganin su a ƙofar gida ba sadda kake kai naka da sadda kake ɗauko naka, ba kana ganin su ba? To dan me zan ce ka je ka, kada Allah ya dawo mana da kai. Mutumin nan Allah ya sa ya yi shiru, ya kalli abun nan da gaske ne fa, ya ce da gaske ka. Kaga yana da hankali. Sai ya koma gida ya ɗauko ɗaurin 50,000 da buhun shinkafa, ya ce to ga wannan, ya ce to yanzu kan Allah ya dawo mana da ku lafiya. Wallahi na ga maku a aikace, zuwa wanda suke nan ai suna na ga maka masallaci Alhaji Sani, ai kana nan ko? Haka za ga maka ce ga abin da ya faru a wajen makwabcinmu, kaji kaji kaji. To auna, na taba jin wani malami yana ba da misali, kuma ni ma na san wani, amma ba zai ba da na wancan. Ya ce wani mutum ne, akwai wani alhaji a makwabcinsu, yana da kuɗi malam, shi kuma yana da masi abin da zai ci ma ya gagara gida. Ga shi da yara 'yan mata, sai an sa rana a ɗaga, sai an sa rana a ɗaga, wani ya kasa haƙuri, an ɗaga, an ɗaga, an ɗaga, sai haƙura kawai tafi. Ashe abin da za a sai masu gado ko ɗan wani abu ne babu. Ana ta jira ko Allah zai kawo, Allah bai kawo ba ƙara ɗaga, Allah bai kawo ba ƙara ɗaga. Ranar ne mutumin nan ya ga ɗaga wannan ta yi yawa, sai tashi.